To jama'a, jiya Jamhuriyar Musulunci fa ta kama mutane sama da 400 ko 300 wanda suka yi yunƙurin tada bama-bamai a cikin ƙasar Iran, wanda Allah ya bata nasara ta kama su. Ta kama gidaje wanda ake haɗa drone da kuma bom, bama-bamai, ina ganin sun kai kusan gida biyar ko gida shida a cikin tarayyar da sauran garuruwa a jiyan nan. Ta kama tankoki wanda aka makare su da makamai, ana ƙoƙarin a kai su gurare daban-daban. Tanka fa, babbar mota, ina tunanin sun fi guda takwas ko guda tara. Ta kama mutane da bindigogi wanda suke ƙoƙarin su je su kai hare-hare kan mai uwa da wabi, sun fi ƙarfin nawa. Ta kama wani ma wanda bullet ne a jikinsa da bom ya sa a jikinsa, bama-bamai, wanda suna ƙoƙarin su je su tayar da bama-bamai a jiya da dare fa, daidai lokacin da take wannan mugun ruwan wutan a ƙasar Yahudu. A wannan lokacin kuma ta dinga bi. Jama'a, Jamhuriyar Musulunci jiya sai da ta kai ta kawo duk wani zalak, duk wani titi an yi checking point, kawai binciken motoci ake yi. A cikin binciken motocin nan ko an kama motoci sama da 100 wanda bama-bamai ne da kuma mutane za su je su kai hare-hare ko kuma su kashe sauran bayan, su kashe bayan Allah. Wallahi al'azim, jiya shirin da ƙasar American ta yi mata ko kuma ƙasar Yahudu ta yi mata na haɗa kai da 'yan cikin gida, daman kun san da haka suke cutar mutane, da haka suke cutan shugabannin ƙasa, da haka suke wa shugabannin ƙasashe barazana. Idan suka bi ka musu rashin kunya, to fa ba wai za su zo ta kansu ba ne, a'a, za su yi amfani da wa'annan munafukan ne a kai maka hari ko a maka juyin mulki. To Jamhuriyar Musulunci ta wuce da tunaninsu jiya. Jiya ta kama ɗaruruwan mutane, ta kama ɗaruruwan motoci, ta kama ɗaruruwan tankoki, ta kama ɗaruruwan jirage marasa matuƙa. Ashe harin da aka kai mata wanda aka kashe mata manya-manyan kumandodi, wallahi babu hari ɗaya da aka kai mata ta sama. Babu hari ɗaya wanda wai jirgin yaƙi ne ko jirgin yaƙi ko wani abu wanda aka kai mata ta sama har aka samu nasarar kashe mutanen nan. Wallahi na cikin gidan nan ne, waɗanda suka san sirrin Iran, suka san komai, su suka dinga kafin ma abin. Daman sun riga sun shirya abin, sun riga sun shirya abin. Bayan sun kai wannan hare-haren bama-baman kuma, sannan suka kai hare-hare guraren air defense, air defense, duk inda aka girke su. To da Allah ya taimaka, nan take aka gano abin kuma aka sauri aka canja wasu. Gashi nan ƙasar Yahudin jirgi 200 da take cewa ta turo, ga baki ɗaya kakkaɓe shi aka yi. To shi yasa kuma a jiya da daddare ta dinga wawan checking, wato kuma checking ɗin nan ya bada ma'ana sosai, daidai lokacin da ita kuma take harba nata kuma abubuwa suna tafiya yadda ake so, a daidai lokacin ta ci gaba da kama mutane, baiwar Allah. Saboda haka jama'a, da Allah mu sa ta addu'a, musamman irin wannan rubdugun da ta yi wa ƙasar mamaya, zuciyar duniya, zuciyar munafukai, zuciyar azzalumai, zuciyar kafiran duniya, maciya amanar mutane wanda suka hana duniya ta zauna lafiya. Wallahi irin abin da suka yi mata, dole sai mun dage da addu'a domin za su iya yi mata. Duk da dai mu yanzu duk wani abin da za su yi ma na banza ne, mun riga mun tabbatar da cewa Allah ya riga ya tsare ƙasarsa kuma ya tsare bayin Allahnsa. Amma duk da haka mu talakawa ɗin mu dage da addu'a, saboda makirai ne, azzalumai ne, kuma munafukai ne. Dole ne sun tabbatar da cewa dai abin sun tabbata a yanzu dai sun tabbatar da cewa wai makami dai fito na fito ko yaƙi ko kuma abin da za a harba shi, to Jamhuriyar Musulunci ta riga ta gama da wannan, kuma yanzu tana nan tana tsarkake cikin gidanta. To dai duk da haka mu ƙara taya ta da addu'a. Amma wallahi jiya ta yi zubi, ta yi zubi, ta yi kamu, ta yi kamu, ta kama munafukai, ta kama waɗanda ba su da kishin ƙasa, ba sa kishin addinin Musulunci, ba sa kishin kansu ma, ba su ma san kansu ba. Wanda kuma a taƙaice na tabbatar da cewa duk kuɗin da aka ba su, duk irin roman bakan da aka ba su, yanzu ya zama na banza. Jama'a, a ciki har da manya-manyan sojoji, har da manya-manyan jami'an ma'aikatan sojojin Iran, wanda bata fito ta tabbatar ba. Insha Allah zuwa gaba za ta tabbatar, ko mun tabbatar da cewa hukuncin kisa za a musu gabaki ɗaya. Allah ka raba mu da munafukai na gida. Jama'a, ku duba aikin da Jamhuriyar Musulunci ta yi jiya a da daddare a port, wato tashar jirgin ruwa na Haifa. Jiya da daddare ta yi wannan aikin. Tashar jirgin ruwa ta Haifa, wanda ita ce matattaran kasuwanci na ƙasar Yahudu gabaki ɗaya, wanda a nan suke ji da shi, duk wani masana'anta da wani kamfanoni da wani tashan jirgin ruwa da duk wani abubuwan ƙere-ƙere yana cikin wannan babban birnin na Haifa. Ku duba ku ga irin aikin da Jamhuriyar Musulunci ta yi masa jiya da daddare.
Wannan shine aikin da ta yi masa jiya da dare, yanda kuka san ba a ma taɓa halartar wannan tashar jirgin ruwan ba. Benayen da suke kusa da wannan gurin ta zubar da su, duk wasu kamfanoni ta kai musu hari-hari, duk wasu ma'ajiyar makamansu ta rikitar da su, duk wasu bare-bare ɗinsu ta yi fata-fata da su, duk wasu masana'antarsu na kawo kuɗi da jiragen ruwansu da jiragen yaƙinsu an riga an gama da shi, an gama da shi a wannan port ɗin na jirgin ruwa. Wato gashi nan, wannan kaɗan daga ciki kenan, banda kamfaninnika, banda bare-bare, banda abubuwa da dama wanda shine cibiyar kasuwancinsu. Jama'a, wannan aikin jiya da daddare ne fa, wannan aikin jiya da daddare ne fa, jama'a. Saboda haka ga wani albishir mai daɗi, kowa ya ajiye wayarsa a kusa da shi, saboda Jamhuriyar Musulunci ta ce za ta yi amfani da makamin da ta ƙera shi na wannan shekarun da suka wuce. Makaman da ta yi amfani da su jiya da daddare makamai ne wanda ta ƙera su sama da shekara 20. Ta ce wannan daren yau ɗin nan za ta yi amfani da na zamani wanda ta ƙera su na cikin wa'annan shekarun. Jama'a, me zai faru? Tsohon yayi ma ya ka ƙare, barantana sabon yayi. Saboda haka yanzu ne aka fara mummukar, yanzu ne aka fara diddigar, yanzu ne aka fara markaɗan, yanzu ne aka fara yin dugu-dugu ɗin. Saboda haka ku kiyaye kuma ku ci gaba da yi mata addu'a. Wannan aifa kenan irin illar da ta yi mata. Kuna ganin benaye, kuna ganin kamfanoni, kuna ganin jiragen ruwa kan wanda ta notar da wanda ta ɓata, kuna ganin inda suka ajiye makamansu da inda suke kera bindigogi da bullet bullet da inda makamansu yake manya-manya, duk babu shi. Jama'a, aifa kenan. A ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka. Alhamdulillah jama'a, wani sabon rikici yana ƙoƙarin ɓarkewa tsakanin Suriya da Iraki. Hakan ya biyo baya ne yanda wasu 'yan gwagwarmaya na cikin Iraki wanda suka ba ambasada, wato a ambasada na Iraki a lokaci akan ya tattara ya bar ƙasar, ko kuma da duk wani base da yake cikin Iraki na American su tashi su bar gurin, in ba haka ba za su fara kai musu hari. Already ma sun fara kai musu hari a yanzu yanzu nan. Hakan kuma ya biyo baya ne don su yi yunkurin ita American ɗin ta shigo yaƙin domin su lalata duk wani base base na ƙasar American, wanda American ta ki shigowa sai ta shigo ta turo gwamnatin 'yan ta'adda, wato gwamnatin Jolani ta Siriya, 'yan ta'adda masu goyon bayan American da ƙasar Yahudu da kuma ƙasashen Larabawa. A yanzu haka motoci ne ɗaruruwa suke ƙoƙarin zuwa bakin bodan Iraki da Siriya. Nan take dakarunmu, dakarun musulunci na Iraki kuma sun shirya tsaf domin tunkaran duk wasu 'yan ta'adda, wato gwamnatin 'yan ta'adda ta Siriya wadda ta ce za ta yi yunkurin ta kutsa cikin Siriya ko kuma ta kutsa domin ta hana su aiwatar da aikin da ta so ta yi na tarwatsar da sansanonin American da kuma ambasada ta American da kuma duk wani abin da American ta mallaka ta Siriya. Duk wanda ya shiga, duk wanda ya yi ƙoƙarin hana su, to za su karasar da shi. Shi yasa American ta yi ƙoƙari ta turo sojo, ta turo 'yan ta'addan Siriya domin dai ta haɗa faɗan musulmi da musulmi. To wannan karan babu yanda za a ce wai gwamnatin Siriya ta ja baki ta yi shiru don gudun zubar da jinin musulmi da musulmi. Duk musulmin da ya zama munafiki, wallahi kashe shi ya fi sauƙi akan a bar shi a yi rayuwa da shi. Saboda haka 'yan tawayen Siriya, wato 'yan tawayen Jolani masu bin goyon bayan American da Isra'ila da ƙasashen Larabawa, sun ƙara taro maci, sun taro macin da za a gama da su a yanzu. A wani labari da yake zuwa mana kuma a yanzu haka, su ma dakarun musulunci na Lebanon suna nan suna jibge sojojinsu, suna nan suna jibge sojojinsu, suna jibge sojojinsu a bakin boda, yanda idan abin yayi tsamari su ma za su dannu ne cikin Siriya. A dai tunaninmu babu inda ake tunanin cewa a yanzu fa za a mutu ko kuma za a yi kashe-kashe wanda za a haɗa munafukai musulmai da kuma musulmai na gaskiya kamar a Siriya. Saboda a yanzu haka ƙasar American ta turo 'yan ta'addanta wanda suke da goyon bayan su, wanda ta ajiye su a matsayin musulmai amma kuma masu ɓata musulunci suna, wato su ne 'yan Da'ish da kuma Alƙa'ida da kuma Tahrir Sham, wanda ta tara su a Siriya, wanda da su ne take so ta yi amfani domin yaƙar 'yan uwanmu musulmi. To a yanzu ne za a yi dandaka, saboda Iraki muna da mukawamai mukawamai da dama da kuma Labanan da kuma sauransu. Saboda haka yanzu fa abin za a fara shi. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaura mu akan munafukan musulmi. Dalilin da Netanyahu ya bayyana kansa a cikin Tel Aviv shine akwai wasu ramin ƙasa wanda jama'an na 'yan gudun, wato 'yan ƙasar mamaya, suke shiga daga sun ji zuwan makamai. To iri-irin wannan makaman, wa'annan ramin ƙasan shine Jamhuriyar Musulunci ta rubta, ta dake shi, ya rubta da mutane, wanda a yanzu haka wasu sun mutu, wasu kuma ana jin ƙarar su, babu yanda za a fitar da su. Akwai wasu dogayen benaye wanda Jamhuriyar Musulunci ta daki wa'annan benayen, ga baki ɗaya mutane ne a ciki, wanda su ma benaye mutane ne, gini ya rufta da su. Nan take bayan Netanyahu ya yi ƙaryan ya fita a ƙasar saboda gudun mutuwa, da ya ga bala'in ya yi bala'i, yanzu ya fito da kansa yake zaƙul, ake ƙoƙarin yadda za a yi a zaƙulo mutane. Jama'a, kuna gani fa, Iri-irin ramin ƙasan nan, iri-irin ramin ƙasan nan, Jamhuriyar Musulunci ta rufe irinsu sama da 100, wanda kuma dubun dubatar jama'a ne a cikinsu waɗanda daga sun ji ƙara za su yi wa Allah wayo. Inda Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa to in dai kun shiga wannan gurin, to kun shiga makabartar ku ne, saboda yaran da suke ji sai ake yi musu. A yanzu dai gwamnatin Netanyahu ta fito ta tabbatar da cewa nan gaba kar wani ɗan ƙasa ya shiga ramin ƙasa domin kare kansa, gwara ya tsaya a saman titi ko kuma a guri mai fili, yanda ko da harin ya zo, in ya taɓa wannan ba zai taɓa wannan ba. A yanzu dai Netanyahu yana nan yana ta ƙoƙarin kai ziyara inda ramin ƙasa ya rufta, inda wani gurin ana ƙoƙarin ceto da mutane, wani gurin kuma ba a ma babu ma yanda za a yi, kuma ana jin ihun mutane. Allah sarki, daɗina da gobe saurin zuwa. Kamar jiya ne muke ganin yadda ake sauke benaye a Falastin, wanda jama'ar mu suke ta kuka babu yanda za a taimaka musu. Suna ƙoƙarin zakulo mutane, kuma a yi ƙoƙarin kuma lafka musu bam kuma ya ƙara rufe su. To abin da yake faruwa yanzu a ƙasar mamaya, ta gabar da ta yamma, ta ko ta ina, birni da ƙauye, irin wannan abin ne yake faruwa. Shine ta kai ta kawo har Netanyahu ma ya fito da kansa yake ƙoƙarin zakulo mutane kafin shi ma zuwa an jima a kai masa hari. Abu na biyu kuma abin da ya fito da shi, an kai an lalata Asuro Bila, gidan shugaban ƙasa ga baki ɗaya an lalata ta, gidajensa guda biyu an wargaza su. A yanzu haka abin ya shafi 'yan uwansa da kuma waɗanda suke gadinsa da kuma na kusansa, wanda an ce ga baki ɗaya su ma sun bakunci lahira. To a yanzu kuma gashi babu yanda za a yi a sauka ko kuma a fita daga ƙasar, saboda babu airport a ƙasar sai airport ɗaya da Jamhuriyar Musulunci ta bari, shi ma don 'yan ƙasar su fita. A yanzu dai Netanyahu ana nan shi ma ana ƙoƙarin assassinating ɗin shi, bayan an gama da manya-manyan na kusa da shi da kuma sojojinsu da kuma makera, masana makera nukiliyan su, wanda ga baki ɗaya an gama da su, da kuma manya-manyan barukokinsu duk an tayar da su, da kuma bin manya-manyan sojoji da kuma 'yan siyasar ƙasar a yanzu haka, da kuma dai yanda ake bin ramukan ƙasa su ma ana bi ana ta bubbinnewa. A Jamhuriyar Musulunci ta bari sun gama shiga, sai ta ce to kun shiga makabartar ko kuma ce kun shiga kabarinku. Inda yanzu dai abin ta kai ta kawo, sai dai mu ce alhamdulillahi, mu kora da ruwan shayi mai zafi domin mu ji daɗin kallon wayoyinmu. Saboda haka abin da muke gani a Gaza a lokacin da ake yi musu, babu wata ƙasa da ta taimako ko kuma ta tsayar da su, ba wanda suke kira in ba Allah ba. To yanzu su ma masu yi din an fara yi musu, har sun fara kira wai Iran tana kisan yara ƙanana, wato ta karya dokar hakkin ɗan adam. Abin da suka faɗa kenan. Human Rights har ta fara magana. Kuma abin nan da jamhuriya da ƙasar mamaya take yi, ba a taɓa yin magana ba, ba a dakatar ba. Yanzu gashi nan abin da suke gani kenan. Kuma Jamhuriyar Musulunci tana nan tana ci gaba da kai manya-manyan hare-hare. In Allah da daga nan zuwa gobe in dai zai bayyana kansa, to shi ma sai ya bakunci lahira. Da ya ce shi shege ne, me yasa bayan ya gudu din kuma ya